Ƙiba ko kitse, duk wacce take so ta rage ƙibanta ko kuma kar ta kamu daga ciwon ƙiba ta zama ƙatotuwa, to ga abubuwan da za ta kiyaye. Da farko, ana so ya kasance an inganta bacci, ba a so kuma ya zama baccin an yi shi mai yawa, domin yawan yin bacci shi kaɗai yana kawo ƙiba. Imamu Zahabi yana faɗa a cikin littafinsa na Tibbun Nabawi, inda yake cewa shi yawaita bacci ba wai iya ƙiba ma zai kawo ba. Imamu Zahabi yana cewa yana kawo sababi na ɗebe albarkar rayuwar mutum. Sannan na biyu, ba a so mutum ya zauna a zaune, ba ki hayin komai, ki zauna, ke ba tunanin lahira ba, ke ba tunanin duniya ba, ke ba karatun Alkur'ani ba, ke ba wani aiki ba. Su ba a so irin wannan zaman. Sannan na uku, ana so a dinga motsa jiki. Sannan na huɗu, yana da kyau ya kasance a daina yawan cin abinci ko yaushe, sai mace ta kasance ta ci abinci sau biyar a yini, ba a so. Sannan na biyar, akwai ɗaiɗaikun abincin da ba a so ya kasance ka nace musu koyaushe, kamar misali yawan cin jan nama, yawan cin zaƙi ko shan zaƙi. Abin da ya shafi cin zaƙin, akwai misalin chocolate, yana da kyau mu dinga bayarwa da misali. Abin da ya shafi shan zaƙin, akwai abin da ya shafi su Coca Cola, su Mirinda da sauransu. Sannan abu na shida da kusan yake kawo yawan ƙiba shine shi wannan ba a iya kauce mashi, shi wannan na gado ne. So sannan kuma akwai yawaita farin ciki, abu na bakwai kenan wanda yake kawo ƙiba. Ko yaushe ke kina cikin farin ciki, yes, ko yaushe yana cikin farin ciki yana kawo matsala, yes, yana kawo matsala, tun daga shi yana kawo ƙiba. Abu na takwas shine zanen gado, ana so a ringa canzawa, a dan sa mai taushi sosai, a dan sa wanda baya da taushi sosai, domin in koyaushe kina kwanciya akan gado wanda yake mai taushi sosai, so shi ma hakan zai iya sa kiki ta shan maganin ƙiba kuma ki ga ba kya samun biyan bukatan ki. Sannan abu na tara da yake kawo ƙiba, ko kuma in kina da ƙiba in baki kiyaye ba to ƙiban ki ba zai ragu ba, shine yawan mu'amala da kayayyakin sanyi. Yawan mu'amala da kayayyakin sanyi, duk abin da yake ƙara yawan majina a jiki, so shi ma yana iya sabbaba miki rashin rage ƙibanki.